Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da kowa a cikin shafin labaranmu na yau da kullum. A yau za mu tattauna batun da ke ci gaba da jan hankali a duniyar ƙwallon ƙafa, musamman ma kan tauraron Super Eagles Victor Osimhen da rikicin canjin sheka tsakaninsa da ƙungiyoyin Napoli. Wani tsohon wakili mai suna Giovanni Branchini ya fito fili ya soke yadda rikicin ke tafiya, yana mai cewa duka ɓangarorin ba su taka rawar gani ba wajen magance matsalar ba. Zai yiwu rikicin ya zama babbar illa ga Osimhen da kuma ƙwallon ƙafarsa. Domin samun cikakken bayani, ku ci gaba da sauraron mu. A cikin kwanakin nan rikici ya ɓarke tsakanin tauraron Najeriya Victor Osimhen da ƙungiyar ƙwallon ƙafarsa Napoli dangane da batun canza shiga. Osimhen, wanda ke cikin shahararrun 'yan wasa a duniya, yana ganin ba a kula da bukatunsa ba yadda ya kamata ba yayin da yake neman canza ƙungiya. Giovanni Branchini, tsohon wakili kuma ɗaya daga cikin masu kallo a harkar ƙwallon ƙafa, ya fito fili ya yi suka ga yadda ake tafiyar da rikicin. Branchini ya ce dukkan ɓangarorin biyu, Napoli da wakilin Osimhen, ba su yi abin da ya dace wajen magance matsalar ba. Ya bayyana cewa wannan rikici na iya shafar ƙwarewar Osimhen a filin wasa, kuma hakan na iya yin illa ga ci gaban ƙwallon ƙafarsa nan gaba. Ko da yake an samu shawarwari da dama daga ɓangarori biyu, har yanzu ba a cimma matsaya ba kan makomar Osimhen, kuma wannan yana ƙara tsanantar zargin cewa rikicin zai ci gaba da ɗaukar hankali a cikin 'yan kwanaki masu zuwa. Ga Osimhen, wannan rikici zai iya zama ƙalubale mai tsanani, musamman ma a lokacin da ake buƙatar ya ci gaba da taka leda a matakan duniya. Wannan ne cikakken bayani kan rikicin canza sheka da ya shafi tauraron Najeriya Victor Osimhen. Me kuke gani? Ko rikicin zai iya shafar ƙwarewar Osimhen ne a nan gaba? Ku ajiye ra'ayoyinku a sashen sharhi. Kada ku manta, ku danna subscribe don samun sabbin labarai kai tsaye daga shafinmu. Mun gode, sai an jima.